Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya kara ma lafiya.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
Allah kara ma kariya.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya a gare shi. Allah wanda ya jibinta mana ni'imomi sun fi gaban mu yi lissafinsu mu ƙidaya. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka yi yunƙurin ƙidaya ni'imomin Ubangiji, Allah ya hutar da mota da kai ce la tuhsuha, ba za ku jimlace su ku ce ga adadinsu ba. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'ar musulmi, ku duba amsa addu'o'i da Allah ya yi mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tsawon lokaci muke ta ɗokin zuwan Ramadana, kusan wata 6 muna ce Allahumma ballighna Ramadan wa barik lana fi. Allah ka gudanar da rayuwarmu ta halicci wannan wata mai albarkoki kuma ka albarkace mu ciki. To gashi Allah ya amsa mana. Dama ya mana alkawari, wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wato idan mutum ya duba yadda muka samu ci gaba bisa ga taimakon da Allah ya mana, ya hore mana imani da musulunci, muke yi wa kanmu kyakkyawan zato da fata. Allah ka tabbatar da mu cikin zirin masu imani musulmi nagari. To ku duba yadda muke karatun Alkur'ani mu karan kanmu da matanmu na aure da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata da sauran jama'a wanda ya bi ta tamu.
Kuma Allah yana sa nan da can, kusa da nesa, yana buɗe zuciyoyin waɗanda ba musulmi ba suna ta tuba. Har wayanda mun san wato yaudarar Yahudu da Nasara ta fara dira wajen jihohinsu, to ga sunan suna ta musulunta. Abun mamaki, abun farin ciki, wani rabaran a makon da ya wuce sai ya buga waya cewa ya saurari karatun Malam Musa, shugaban majalisar malamai wato na Adamawa. Ya ce saboda haka shi ya gamsu, kuma mutumin reverend ne, kuma yana can ƙasar mutanen, yanzu a can yake harka. To sai ya ce to gaskiya shi zai musulunta, amma a gaya mun yana son ya ƙoƙari da ya musuluntan ya baro inda yake, zai koma can arewacin arewa, wani babban gari da ya tashan wato ainihin tara auduga da kaɗe ta, har wani mawaƙi ya wasa Garban Bichi daga garin. To kaga na ji magana, na ce to ya musulunta ne ko bai musulunta ba? Don musulunci ba a yinsa da jinga, sai dai mutum ya musulunta don Allah, duk wani abin kuma da za a yi ya biyo baya. Amma mutum baya musulunta don wata mata ta burge shi. In yayi musuluncinsa ya ƙare a matar. In mace ce ta ce don saurayi garnannewa na za ta musulunta, in dan wannan ne, to nata ya ƙare a wannan saurayin. Haka wanda ya dan kuɗi ko za a naɗa shi makami, wannan duk niyya a kowane aiki da bawa zai yi, to mu yi shi don Allah sak gaban mu gaɗi. Manzo Allah alaihi salatu wassalam, as-sadiqul masduqu, ya karantar da duniya duka, ya ce innamal a'malu binniyat, iyaka ayyuka fa sun rataye ne bisa ga niyoyin kowane mutum. Yawa, wa innama li kulli imri'in ma nawa, kuma iyaka kowane mutum abin da ya keɓance shi da niyyarsa, to fa wannan shine nasa.
Allah ya kara ma lafiya.
To kaga innamal a'malu binniyat ya haɗe kowane aikin da za mu yi sai da niyya. Wacce niyya ce ta sawa na yayi kaza ko wance ta yi kaza? Kowane irin aiki ne ɗaya. Sannan an zo kuma za a yi ayyukan, to har yanzu kowane aikin kuma sai an keɓance shi da tasa niyya. Misali, innamal a'malu binniyat bai shafi sallah ba, ya shafe ta, sai da niyya ko kuwa? To azumi fa, zakka fa, aikin haji fa, aure fa, komai sai da niyya. To innamal a'mal binniyat ta haɗe dukkan niyoyin. To amma niyyar sallah ita za a yi wa azumi? Yawwa, kaga za a keɓe kuma. In bauta Allah sallah zami, niyyar ta sallah ce. In bauta Allah azumi zami, niyyar azumin zami. In bauta Allah Aikin hajji za mu yi, niyyar hajjin za mu yi. An gane wannan? To mu dawo kuma cikin sallar. Ba niyyar da sallar da za a yi ba niyya, dole sai an san niyyarta. To kaga niyyar asuba, sallar asuba ita ce niyyar sallar azhar? Asuba sai mun san asuba za mu yi. Azhar fa sai mun san azhar za mu yi. La'asar fa sai mun san la'asar za mu yi. Magariba fa sai mun san magariba za mu yi. Isha'i fa sai mun san isha za mu yi. An gane niyyar kowace kuma ta kasu ta bi layin kaso kaso kaso, ko ba gane wannan ba? To mu dawo cikin sallar har yanzu. Niyyar da za mu yi ta sallar farilla ita ce za mu yi ta sallar nafila? Niyyar shafa'i ita ce niyyar witiri? Kaga nan ma sai an bambance ko? To da Allah a yi hankali da 'yan zaruruga wanda za su zo su ce in ka samu mutum yana nafila ka bi shi sallah. Niyyar ka daban, niyyar limamin ka daban. Innama ju'ila al-imamu li yutamma bih. Iyaka an sa in za a yi sallar jama'a to dole da jagoran da zai yi ta, sunansa al'imamu. To dalilin da aka sa imam ya jagoranci sallah dandun mamu kuma li'utamma bihi, si koyi da shi. To dan zare roga sai zo ya ce maka, kai da Allah mun ka zo ka tarar mutum na nafila, bi shi kawai. In fatawarka idan ka zo ka tarar yana azhar, za ka yi la'asar, bi shi wai. To yanzu dan Allah, idan mutum ya zo ya sami limami yana sallar azahar, sai ce shi la'asar yake so ya bi limamin azahar da yi yayi. To ai lokacin azahar ma daban, na la'asar ma daban. Ban ce maka ba su haɗu ba a lokacin laruri, sun haɗu a can, amma fa limaminmu na azahar azahar, na la'asar fa. To limamin tarawihu fa na sallar ashan shine niyyarsa ita ce sallar isha? To dan Allah ku yi hankali da 'yan zaruruga. Mutane ne duk abin da suka sa a gaba za su yi, su ba damuwarsu Allah ba. Wai so suke su nuna maka wai sun yi karatu. To kuma duk wanda ka ji ya ce sai shi malam wane, to jahili ne. Kai jama'a, ko sarautar birane da sauransu, dala sarkin yanka ya zo ya riƙa ce maka sai shi sarkin gari kaza, ai jira zai a gaya mar. To malami ya yi malantar dan Allah, almajiri ya yi almajircin dan Allah, ɗan kasuwa ya yi kasuwancin dan Allah, mai kyauta ya yi kyautar dan Allah. Kuma da kuke ganin wa'azin nan, ni a ganina, a bisa ga kyakkyawan fata, Allah ji kan a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kafa ta da gabatar da ita a wannan babban birni na jihar Filato, Jos, Nigeria. Bana mun kawo shekaru 49, saura shekara guda mu kai rabin ƙarni. Allah ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Kuma duk wanda zaka ce malam wane, to shi ma fa da malamansa. A Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da mun ji ya ce mana malam, to mun san wanda yake nufi. Wa kenan? A Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gumi rahimahumallahu. Allah ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Kuma ai dukansu ɗin almajirai ne na 'ya'ya ko na jikokinsu Sheikh Uthman bin Fodi, Sheikh Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, Da sauran abokanan ayyukansu. Ko kun taɓa jin wani a cikinsu ya yi subul da baka ya ce shi ya fi Shehu Usmanu, ko ce kaza? Babu, domin tsarinmu na musulunci ne, ba da na gaba wuce ba ne. To Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa sun huta. Kuma dukkan shehunan malumanmu manya-manya na daga kowace nahiyar duniya, kowa sai mun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi da addinin musuluncin salati. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ya jama'a, inda darasi na musulunci ne, zaka ga tsari ne wanda yake ba a manta tushe. To tushen musulunci tauhidi, kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala da ibada. Musan Allah ɗin shi kaɗai yake a zatinsa. Allah ba biyu ba ne, balle a ce uku, balle a yi ta 'yan ɗariƙo ko shi a ce komai ma Allah ne. Allah ɗaya ne, ƙul huwallahu ahad. Na biyu, shi Allah mai cikakken iko ne, mai cikakken ji, mai cikakken gani. Abin duk da Allah yake nufin ya yi, ba abin da zai gagari Allah. Saboda haka shine fa'alun lima yurid. Da dai ya zo ce maka a aikin Allah akwai wanda ya taya shi, kafiri ne. Yadda ka san ya ce Allah biyu, ko ya ce uku, ko ya ce komai ma Allah ne, haka kuma wanda yake ce Allah baya iya aiki sai an yi gayya, kamfaninsu shine Yesu idan Kiristoci ne, ko ya ce maka da mala'ika Jibrilu da Allahn gaskiya, wai su suka haɗu suka yi kamfani suke aiki. Wacce aƙida ta rushe duk aikin da za su yi, babu. Sun ce uku cikin ɗaya, da cikin ɗaya wanne? Sai ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. To cikin uku nan, kai mai wannan aƙida, to a cikin su wa yayi wani? To idan ka ce Allahn gaskiya ne ya yi sauran biyun da ka ce musu Allah, to da ba sa nan kenan. To da ba sa nan, to wa ya taya shi aiki? Inda ya so ne suke yin kamfani su taya Allah aiki, to kai ma ka san da ba sa nan. To san da ba sa nan, ina kamfanin? To kaga kafirci ye kuwa ce ta Iblis. In ya raina hankalin ƙwaƙwalwa, tsautsayi ya faɗa mata, sai ya samu muguwar magana, sai ya ɗora mutum ya ta aikin banza saboda ya ja da Allah. Allah ka kare mu da kariyarka. Jama'a, wallahi tallahi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi ba wani mahalicci sai Allah. Ba da Allah ya halicce mu ba, da ba ko ɗaya a cikinmu. Wallahi ba dan Allah ya halicci samai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu ba, da yanzu ba saman, ba ƙasan, ba komai ɗin. To kaga tunda dukkan talikai da ba ma nan, to a cikinmu ba mai taya Allah aiki, dan an yi lokacin da wannan talikin babu shi. To wanda baya nan ne zai zo ya taya aiki, ina ma yake? To Allah, qul huwallahu ahad. Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga duniya duka, huwallahu shine Allah ahadun makadaici, Allahu samad. Duk wanda yake da wata buƙata, Allah ban kaza, Allah kare ni kaza, na duniya da na lahira, Allahu samad, Allah ne abin nufi da dukkan buƙata ta neman ci gaba ko ta kariya daga damuwa. Allahu samad, Allah shi kaɗai ne abin nufi da dukkan buƙata. Wanda ya zo zaman duniya zai samu mutane masu kyau da imani wanda Allah ka sa mu cikin zurunsu. Duka mun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu sai Allah shi kaɗai. To sai ce lam yalid wa lam yulad. Allah mai halitta ne, shi baya haihuwa, shi kuma ba a haife shi ba, dama yana nan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wani ya zo da ya gargara da wani talike ce, kaga da wannan da Allah kamanninsu ɗaya ko sa'o'in juna ne ko tare suke aiki, kafiri ne. Sau da haka walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai kasance ga Allah wani kini ko wata da za a ce gawa na tamkar Allah ko gawa na misalin Allah. Walam yakul lahu kufuwan ahad, bai da kini, bai da tamka. Ta jama'a, Ubangiji baya kuskure. Ya gaya mana yadda za a yi mutane su gyaru su rabu da masifa ta duniya da ta lahira. To lalle ilalla a cikin mutanen nan a samu masu musu wa'azi. Da haka ya zaɓi annabawa manzanni, ya kawo kowa lokacin da ya zaɓa masa, ya kawo shugabansu gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya zamanto shine na ƙarshe kuma zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya da mutanen da aljanu duka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi wa bashiran wa nadhira.
أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Jama'a, kar mu yi wasa da karatu. Alherin duniya da na lahira yana cikin Alkur'ani. To shi kuma Alkur'anin da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq Allah ya fara saukarwa. Ikaratu dan gatan Allah na kan gaba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa ikaratu bismi rabbikal ladzi khalaq, da sunan ubangijinka Allah wanda ya halitta. To kun ga Allah a wannan aya da ka karanta ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka, kuma ba mu aiko ka ba ya Rasulallahi, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, illa kafatan linnasi, face mun aiko ka ne gabaki ɗaya don kafatanin mutane da kafatanin aljanu kaf. Kai ne manzansu duk duniya tana gurin da aka baka kai wa'azi, ka shiryar, ka karantar da umarnin Ubangijin da ya aiko ka, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma aikinka yana da iyaka. Bashiran, kai albishir da shiga aljanna ga duk wanda ya musulunta, ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Ka ce masa zai shiga aljanna, Allah zai samu aljanna, gaya masa, kai albishir. Kuma ka gaya mar wanda ya riƙe musuluncin nan da kyau, a duniya ma zai rayuwa mai kyau. Zan masa gata, ba zai shiga rukunin wanda za su gigita hankalinsu da kansu su sha giya ba, dan na hana shan giya. Wanda ya riƙe musuluncin da kyau ba zai kunyata ba, dan ba zai yi sata ba, dan na hana sata.
Allah saka ma da alheri, Ubangiji ya ƙara ma lafiya.
Ba wata motsawar sha'awa da za ta sa ya bar tsarin aure ya je zina. Na rufa ma asiri na duniya da na lahira. Ka gaya wa masu imani, ka musu albishir, za su samu alherin duniya da alherin lahira. Allah ka sa da mu cikinsu. Bashiran wa nadhira, kuma kai aikinka ya Rasulallah shine za ka yi gargaɗi, ka gaya wa kowa a nesanci abin da zai kai mutum wuta, kamar mai kamar shirka. Billahi la ilaha illa huwa, wanda ya mutu Yana shirka da Allah, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, dan wuta ne. Da can bawa da sa'arsa, ko da ya taɓa yin kafircin, ko da ya taɓa yin shirkar, ya zama da ya ji wa'azi ya tuba kafin ya mutu, to shikenan sai Allah ya shafa zanuban baya, ya shiga shirin managarta, dan Allah baya tsatso bulu, in ya riga ya yafe, ya yafu. To kun ga aikin manzo bashiran, mai albashir da shiga aljanna ga muminai, wa nadhiran, mai gargaɗi da azabar wuta ga kafirai da fasikai da munafukai. Aikinka kenan. Amma kai baka ba da imani, sai dai kai wa'azi dan a tuba.
Allah ya kara ma lafiya.
Wanda Allah ya ba imanin ko baka iya kwacewa, sai dai kai wa'azi dan ya ƙara ƙarfi. Saboda haka kun ga ba abin fa da yake an bar mu kara zubbe, komai yana da tsari, yana da hanyar tafiyar da shi, kuma wanda ya sa a yi Ubangijin da ya halitta mu ne, Allah wanda baya kuskure. To sai ya ce da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana jagora duka, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم فاسقون.
To kaga jama'ar musulmi, barka barka. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Ubangijin mu Allah sai ya tattaro tun daga manzon Allah da sauran musulman farko da sai mu al'ummar ƙarshe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tara mu duka, sai ce kuntum khaira ummatin, ya muminai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ummar musulmi, kuntum, kun kasance, khaira ummatin, da al'ummomin da suka wuce masu alheri, masu alheri, masu alheri, tun daga zamanin Annabi Adamu, zamanin Annabi Nuhu, zamanin Annabi Dawud, Annabi Isa, Annabi Musa, in an taso ga sunan masu yawan gaske. To amma duk masu kyan nan musulmin nan, to musulmin wannan zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce to ku ne mafiya alheri akan dukkan al'ummomi. Su ga su da kyau da dace, amma gaba da gabanta al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne mafiya alherin dukkan al'ummomi. Ukhrijat, da aka fitar da wannan al'umma ta ƙarshe, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, linnasu, dan amfanin mutane duka. Wanda kaga bai amfana da al'ummar musulmi ba, to shi yaƙi. Amma an fitar dan amfanin mutane duka. Ukhrijat linnasi, wa Allah ya ware? To in kaga wani ya falle ya ce sunansa ana ne, sunansa kafiri, sunansa munafiki, to shi ya wa kansa. Amma Allah ya fitar linnasu dan amfanin mutane duka. To fa ba da banza jama'a. Wani al'umma da Allah ya fifita mu akan sauran al'ummomi, to wani aiki ne? Sai Allah ya ce wato an fitar da ku don amfanin mutane, kuma ga aikin ku wa'azi, ta'amaruna bil ma'rufi, kuna umarni da abin da aka sani cikin shari'ar Allah, watan hauna anil munkar, kuna hana mutane abin da ba kyau. Sannan ba wai ku wayansu irin helimomi ne za ku je ku ce aje a yi kai kana inuwa ba, a'a, ku karan kanku wa tu'minuna billahi, Kuna imani da Allah.
Allah ya kara ma lafiya.
Kowanmu ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. To jama'a, ku duba albarkar wa'azi tsakaninmu da Allah. Shekaru ba kai ko bara, shekar da muke a masallaci bana bata kusan ninka ta bara ba. To masu musulunta da ƙasar Yahudawa da ƙasar Turawa da ƙasar Inyamurai da ƙasar Yarabawa da ƙasar Hausa, masu tuba Su gane gaskiyar musulunci, su ma sun ninninka. To kaga wa'azi da albarka yake. Jama'a, albarkar wa'azi da Allah mu auna da baragadar da ake shekarun baya, Allah ya ba bayi ni'ima, wasu su ta zage-zage su ce suna shan wahala, amma bana sai gashi godiya kawai muke ta yi. Da Allah da zage-zagen baragadar bara da na bana a haɗa to a cikin gyaruwan nan ai da wa'azi. To ya taimake mu? Allah ne. Kuma dama ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To can gefe akwai 'yan gasa, su ba za su yi aiki ba sai gasa. Kamar wa? To bari kira shugabannin, su ne Yahudawa, su ne Nasarawa. An riga baiwa Annabi Musa alaihi salam a Taura danya musuluntar da Yahudawa, ya zo ya yi aikin ya samu nasa ya nasa. Bayansa aka baiwa Annabi Isa ɗan Maryam Injila, ya yi wa'azin ya samu nasa ya nasa. Amma ina kankace mene wannan aiki, nagarin da suka saura suna kan hanya mai kyau, sai wayansu suka falle suka ce kai, dokokin Ubangiji su ya musu nauyi. A yi taro, a dinga yin taro ana sassaƙewa, a ce an cire kaza, an cire kaza. Jama'a, ana iya yi wa Allah gyara? To sai dai wanda ya ce zai wa Allah gyara, to barna zai yi, in ma ya sani in ma bai sani ba. To kankace mene wannan aiki, sai ga malaman Yahudawa, Nasarawa, Kiristoci sun yi jagwalgwala littafin Injila, an lalata abin gaskiya na ciki, an ce an rarrage. Kan ka farga sai ga wayansu suna cewa an yadda ka kurbi giya. Ka san ba Allah ne ya faɗa ba. Yawa za ka ce an yadda namiji ma ya aure namiji, coci coci kaza da kaza sun yarda. Allah ya taimake mu albarkar musulunci da wa'azi, da aka zo da tallan wannan barna Najeriya, sai Kiristocin Najeriya suka ce a to mu ban da mu, ji su. Suka ce su dai ba za su yarda da auren namiji ya aure namiji ba. To dama mun sun same mu akan hanya, duka majalisunmu aka yi fatali da waccan tayi na Turawa, ce kuma ku tuba, in ba za ku tuba ku koma da masifa ku garinku. To kaga mun yi arziki albarkar wa'azi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. To ko yan gasa, yan cika baki, Yahudawa, Nasarawa da yaranku, walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Ai kun kafirta tunda kuka lalata Attaura, kuka lalata Injila, ai zaman kafirci kuke. Walau amana, inda za ku dawo ku musulunta, inda ahlul kitabi amana yayi imani, to gasa da musulunci, mu ma mun yi kaza, mu ma mun yi kaza, kai da kun zo kun yin, lakana khairan lakum, da zamanto alheri a gare ku. Ko kama da wana na yin wani, ko lalacewa mutane suka yi, suka kasa aiki, sai mai kyau ya yi aiki su ce so ma sun yi, da kaga sun lalace. Amma fa hanyar da suka bi ta Yahudi ce, cika baki ba aiki, cika baki ba aƙida, cika baki ba hali. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da gaskiya sun daku, aya ta daka su. To amma kar dukan nan ka zaci a ciki ba sauran mai kyau. Sai Allah ya ce minhumul mu'minuna. Jaddada dukan nan da Ubangiji ya musu, ya ce har yanzu a cikin su akwai masu imani, wannan ba su bi waccan layin ba, sun kuma musu wa'azi za su tuba, sai dai fa yan kidaya ne. Wa aktharuhumul fasiqun, mafiya yawan su ba su da da'a. A larabcin an ce fasaka yayi tawaye, ya bar hanya Allah, ya ƙi bi da gangan. Fasiqun ɗan tawaye, su ne In an ce isu ce ba za su yi ba, bari su ce ba za su bari ba. To mu mun san tafiyar musulunci akwai na gaba, akwai wanda yake jagoranta. Ko ba mu tafi da nisa ba, mun haɗu da uba da ɗa, ai mun san ɗaya Allah ya fifita shi ya sa shi ne uba, ɗan kuma ga babansa. An fito gida mai kyau na gidan iyali mai tsarki. Don haka tashi wani zai ce je ka ɗebo ruwa, ɗan ne zai ce wa baba tashi ka ɗebo min ruwa, ko uba ne zai ce je ka ɗebo min ruwa? To ashe akwai na gaba, akwai kuma wanda ake jagoranta. To kaga mu a Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna, Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kan malamin sa na sunna a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. To wallahi Allah ya nuna lalle sun mana darasin Allah da Annabi. Ko taron ƙarawa juna sani da muka yi muke yi kowace shekara kafin a tura masu tafsiri, eh ba kowa yake yi ba ko kuma gama daga ko'ina. Kuma wani malamin ya kai miloniya ma dan ɗan kasuwa ne, kamar Malam Hamza, kamfanoni ne da shi. Amma wata ran sai a ɗauke shi a ce to ka je ƙauye kaza, a nan za ka yi bana, sam'an wa ta'a, sai ya je. Wani kuma ka fara saba sai a ce tashi ka bar nan ka koma can. Ko wannan ba ku sani ba? Malaman ba su sani ba, ko mu ƙungiyar ba mu sani ba? Haka kawai muke yi. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
To mu Ubangijin mu Allah a musulunci bai yarda mai tafiyar baragada ba na gaba ba na baya ba. Mu ba 'ya'yan ɗinya ba ne kowa da dara. Yawa akwai shugabanni, akwai mu da ake shugabanta.
Allah ƙara ma kariya.
Kuma Allah ya nuna mu tafi a haɗe, mu haɗa kai amma akan gaskiya. To haɗa kai akan gaskiya kuwa sai kowa ya sake wani ra'ayi nasa, mun yarda da cewa Allah za mu bi. To gidan auren mu zai yi kyau don matar aure tana zaune a gidan da mijinta ya auro ta, shi mijin ya auro don Allah, ita ma za ta je ta zaman aure don Allah. To wallahi wa'yansu sai ka zo ka tara ana ce ai bana daga ranar ɗaurin auren su zuwa yanzu bana shekarar su 40. Yi to kowa don Allah yake yi. Ko kana ka isa ka ce ba wanda ya taɓa ɓata wani rai a cikinsu? To amma wanda yake yi don Allah, shi Allah yake kallo. Saboda haka lokacin da wani ya mar ba daidai ba sai ya yafi, ko mijin ko matar. To sai zama yi ta kyau. Wanda sai ka gansu duk ga 'ya'ya alarammomi, ga 'ya'ya sojoji, ga 'ya'ya attajirai, ga 'ya'ya a gidan aure. Guri kaza tana da jika kaza, yana da jika kaza. Allah ya mana haula da mutane na gari, haƙuri ya yi rana. To wannan kuma haƙurin shi zai sa Allah ya ɗigirar mana da shi har gidan aljanna. Wato Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
To wa atasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu, ay alqur'ani take fadarwa mahalicin kowa da komai ya ce wa atasimu al'ummar musulmi, mazanmu da mata, yara da manya, jagorori da wanda ake jagoranta, attajiran da Fakirai, yara da manya, na gabar da na yamma, kudu da arewa, sarakuna, waye waye duka, wa atasimu, ku yi riƙo, bi hablillahi, da igiyar Allah, addinin Musulunci, jami'an, gaba ɗaya.
Allah ya kara ma lafiya.
Ko jami'an ta ware wani? Sai ce wala tafarraqu, kakku rarraba. Umarnin waye?
Allah.
To kaga kwan aka gaji an zauna lafiya da gaba ɗaya, wallahi tallahi wani ya yafiya, wani kuma ya yarda ya yi da'a. Ko a yi ba yafiya, ko a yi ba da'a. To saboda haka bari gaya muku wani abu daga cikin ƙa'idodi da muka rubuta. Mun dubi aya Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka karantar da mu lokacin da aka yi taron ƙarawa juna sani, wato na tura malama, aka ce kowa a cikinmu ya tabbatar da zuciyarmu da baki da aiki mu karantar da tauhidi, kaɗai ta Allah da ibada a fagen rayuwa duka. Tun mai tafsiri ga Alƙur'ani nan, in an zo kan aya ta tauhidi a wa mutane bayani, don in ba tauhidin ba sallah, in ba tauhidin ba azumi, in ba tauhidin ba tsaka, in ba tauhidi ba kasuwancin Allah da annabi, in ba tauhidi ba jagorancin Allah da annabi. A karantar da tauhidi, kowa ya san Allah. Aka ce kuma a daki kafirci da shirka da bid'a da almara, ku ce ƙarya ne, ba kyau, Allah ya hana. Ina nan a rattabe. Kuma kun je gari, kar rashin jituwar wasu, wane ya zo ya hira da kai, a kara makalla yau a wasan ka ce kaza, wannan ya ce ka ce kaza. Muka ce ba ruwanku da siyasar mutanen gari, sai abin da zai haɗa kanmu akan gaskiya.
Saka ma da alheri.
To wanda duk ya je wannan aikin tara ƙarawa juna sani, ko mai wa'azi ne, ko mai saurare ne, ko shugaba ne na malamai, ko na gudanarwa, ko na agaji, akwai wanda bai san an faɗa mana wannan ba? Kaga mun san wannan abu. To yan kara zube sai suka zo wai za su zuga wani malami, wai ya za a maka faɗa, ga kada farin jini, ga kada kaza kaza. Ya ce to ai ni ina da uba, ni ina da shugabanni. Ku da kuke tawaye, kuke zaman banza, ko ne ba mai bin wani. Mu amma ai mu ba da ka muke yi ba. Allah da ya kira masu imani cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
To jama'a, ga kira daga Ubangijinmu Allah, kira mai girman daraja. Sai Allah ya ware bayin da ya siffanta da imani. Allah ka sa da mu a cikinsu. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya. Na'am ya Ubangiji, muna kyautatawa kanmu zato. Maɗaukaki ya ce ati'ullaha, ku wa Allah da kar wani a ce ga abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce shi wannan ya man nauyi, ba zai iya ba, ba zai bi ba. Ku yi wa Allah da'a. Kuma Alƙur'anin nan Allah ya zaɓi fiyayyen halittarsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, shi ya saukarwa da wahayin Alƙur'anin gaba ɗaya, da shi da sauran talikai. Mu bi Allah, mu bi Ƙur'anin. Wa ati'ur rasul, kuma ku yi wa manzan nan sananne da aka aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya ɗa'a. Jama'a, ɗa'a ga Allah ta fito? Ɗa'a ga manzan Allah ta fito? Kun san ɗan Mai Tatsine ya yi asara? Tunda ya ce shi banda shi a ɗa'asa ba zai wa manzan Allah ba. Kaga ya falle, ya cuci kansa da kansa. Wa ulil amri minkum, Da jagorori minkum, daga cikinku na musulmi, ku yi musu da'a, ku yi musu biyayya. Haka ne? Wayannan guda uku nan ba Alkur'ani suke ba? To kana zamani dan tatsi ne zai yarda da wannan? Wani ya ce a Alkur'anin ma shi na da ta cewa, wani ya ce hadisi gaba ɗaya ma bai yadda ba. To kafiri mai ba zai faɗa ba ne. Wani kuma ya ce a shi duk ya yarda da wannan, amma shi abin da ba zai yarda ba, zai wa Alkur'ani fasara kansa, shi ba ya da shugaba, inda ya sa gaba zai je, ba wanda ya isa ya ce masa je ka ko bari. To sai wai suka zo wai za su tsoma baki a mu da aka tara ma aka koyar da mu zancen Ubangiji, a ɗi'ullah wa ɗi'ur rasula wa ulil amri minkum. Wai an cewa ɗaya daga cikin wato masu wa'azi cewa kai taso daga nan komo gida, lokaci ya yi, yanayi ya yi, za a ce maka to je ka can gu kaza. Eh ko yan tawaye da yaran Kiristoci, yaran Tura da aka ba su kuɗi wai su rikita mana ƙasa, sai dai ku rikita taku. Ko da kuka ɗauki ƙarya, wanda ya ɗauki ƙarya ai ya halaka. Yaya kana da farin jininka, kana da kaza, za a ce ka taso lokaci kaza. Ya ce to kun san ni ne ni? Ya ce ni faɗan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufa Sheikh Isma'ila Idris bin Zakariya da kafawa. Kuma duk inda kuka gani din kuka ji na muku na burge ku, to ni tura da aka yi. Mu ba yan dinya ba ne, kowa da dara, kowa ya tafi inda zai je. Don wayan sun kaji suna ce mun tura wani guri kaza, wallahi tallahi ƙarya ce. Ba su isa su sa shi ba, ba su isa su hana shi ba, ba zai ba su rahoto ba, kuma sai inda ya zaɓa.
Ƙara maka imani.
Ha, wato da za ku yi hira da masu kuɗi da kun ji abin dariya. Sai wannan ya samu wani rikakken mai kuɗi ya ce wai shi bana zai zo masa tafsiri gidansa. Wani ya ce to wani ya riga ka, wani ma ya ce shi ma zai zo. To mu malaman mu na tafsirin nan da suke, akwai wanda ya isa yi haka? Mu da muka san ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum, ai mu banda mu a waccan baragada. To idan ku ba a sa ku, ba a hana ku, to mu ana sa mu ana hana mu. Kuma mu da aya muke aiki. Ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ba irin nan kuwa muna la'akari da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan mu mun ballafa rai, muna aiki, muna addu'a mu zamanto da duniya da lahira mu na tare da manzan Allah ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mu ahli suna ne a zuci da baki da aiki. Shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wani kasheji, ya ce laysa minna man lam yuwaqir kabirana wa lam yarham sagirana. Sai wancan ba nawa bane, ko ya ce maka shi ahli suna ne, ba nawa bane. Waye? Man lam yuwaqir kabirana, wanda baya da babba, baya girmama babba a cikin mutu, ba namu bane. In ko ya ce maka ahli suna, ƙarya yake, ba namu bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa lam yarham sagirana, wancan ma ba namu bane, wanda baya tausayin na baya. Ga mutum ya zo ya ce shine shehun suwa na muridai su taru, wallahi ko mutum jan gindi yake yi sai ce zo ya shafa maka kai, ya bashi ₦50, amma shi ya baka ina ya riga ya yi kamu, ya rusa kwakwalwa, ba basira, sai tsabar rowa. To ya tausayawa na baya? Yasa wasu muridai da aka ja ka kashe su a Mayango sun fito daga wajen shehinsu na ruwa na ya tsaki, na ce kowa ka tambaye su sai ya ce shi musulmi ne. Idan ya yi tangal-tangal, ya bi can ya bi can, tun da ya ce musulmin, to mu fa ba za a taɓa musulmin mai shiru ba.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
Ne uwa ne makarbiya, sai dai ku manta. To amma ai muridansa ne, shi kuma kanzul bai ce ba. To saboda yana tausayin su kenan ko kuma ya je hau kan duwatsu, in ya ga jahilci ya riƙa a gurin, Ya je kamo musu 'ya'ya'yan mata, ga tsufa ga jaraba, ya tara su ya ce wai su bayi ne, wai zai iya auren mata 100 ko 80. An taɓa haka a Bidda. Mai martaba ya nufa ya ce to ba a nan ƙasar za ka yi ba, sai ka san inda za ka je ka yi jarabarka, amma ban da nan. Sai dai ku manta wannan ma an yi. To jama'a, mu muna da jagoranci, mu kuma ba ma magana a ce wane kai kaɗai gayya. Duk abin da kuka ji mun fitar, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce wa amruhum shura bainahum. Al'amarin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama musulmi shawara ce a tsakaninmu da juna.
والذين أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
To kun ji maganar Allah ya ce wallazina aqamu salata, da wayanda suka tsayar da sallah. Kan mu wuce wannan gurin, in rugugin duniya ya zo, ko muna da lafiya ko ba mu da lafiya, allazina aqamu salata, ai muna sallah sanda muke da hayyacinmu na lafiya. In mutum baya da lafiya ba, muna sallah. In ana zaune a gari lafiya, muna sallah. In an fita fagen jihadi, muna sallah. Allazina aqamu salata. To amma wanda baya aqamu salata, idan corona ta yi ihu ta ce a rufe masallatai, to shine zaka gan shi gidajen gwamnati, gidajen gwamnati, a rufe masallaci ga corona can, fatalwar Yahudu sun taɓa yi. To kaga sun shiga allazina aqamu salata, tunda corona ƙaryar can za su ce ku daina sallah, ce shine akan gaba, kar a yi sallah, su bana ba za su yi wa'azi ba. An taɓa yi. To ba wannan ba na Allah ba ne, na Allah. Allah ya yalwata mana yabawarsa, allazina aqamu salata, wanda suka tsayar da sallah, wa atawu zakata, kuɗi bai rufe musu ido ba, suna fitar da zakka su bayar. Wala da wani mai dukiya, wani attajiri da kaga mugun marowaci baya iya zakka, duk burgar da ya maka yana ce maka ahli sunna ne, to ta gina ne bata shiga ba. Da ta shiga, da ya shiga zirin wa atawu zakata. To baka ba da zakka ko ka ce kai ma ahli sunna ne, ahli sunnan ina? Dai na irin can haka ɗin nan wanda suka kware da rawa, to wannan watakila sai dan a cikin su kake. Amma dai in Allah da Annabi ne, to akwai ba da zakka. Wanda dukiyarsa ta fi bar addininsa, shi akan ya ba da zakka, duk wutar da mara ba da zakka zai sha a lahira, ya ce ya yadda. Allah ya mana tsari. Da Allah kada da an faɗa ka fara tuna muloniyawa na muloniyawa ne. To in ko kai kana cefa ne a gidanka. Zamani zagin masu kuɗi, amma fa ya tasa masarautar gidansa, shi da matansa biyu ko uku ko hudun ta siriri ɗaya. Wallahi wani dan tsabar mugunta sai matarsa ta yi wata 6 bata ci tsokan nama ba. A ce ga kai yau ka samu riba, sai ce kai ko ba ku san darajar kuɗi ba kai. To kai ka san darajar kuɗi, ka ba da amsa a lahira. Wallahi a riƙa kyauta ana sadaka. Wannan duniya ku duba gudun da take yi. Yau fa rana 17 ko ga Ramadana. Kwanan da muke ce Allah ka kai rayuwar mu a Ramadana. To yau ga mu ɗauke da na 17. Yadda ka san ka rufe ido ka buɗe. To dan wannan duniyar mai gudu zaka kwalla farai, to kwana nawa zaka yi? Dala mai hattara jama'a. Sauraron wa'azin nan fa da yadda da shi fa shine fa arzikin mu na duniya da na lahira. Mu sa a aiki, Allah ka taimake mu, ba za mu iya da kanmu ba sai ka taimake mu. Sannan al'ummar musulmi na gaskiya, Allah ya faɗa so ba wa na kai kaɗai gayya ne tsarin tafiyan mu ba. Kowa aka ce ya matsa a masallaci, wani ya zauna ya matsa.
Ba a yin baƙe-baƙe a masallaci a hana mutane zama. Yawwa.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
إذا قيل لكم. Allah ya saka da alheri.
والله بما تعملون خبير.
To, za mu shiga wannan ayar da Allah ya ba mu seɗɗan. Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, idza qila lakum, in aka ce da ku, tafassahu fil majalisi, ku buɗa a guraren zama. Fafsahu, ku buɗa, in ji wa? In ji Allah. Kar ku je kuna shan lukudi don ku yi kuɗi. In dai ana a zaune a guri aka ce buɗa, ka buɗa, to ka samu hanyar ƙaruwa arziki. Yafsahillahu lakum, Allah zai buɗa muku kuma. So da haka kar ka zo kana zama dan haɗin zuciya, rowa a gurin zuciya. Wani da ka kira rowa, kuɗi zai fara tunawa. So je ka shiga, in za ka shiga motar da ake sufuri da ita da unguwa zuwa unguwa da kuka fi saba a ce taxi. To idan mutum biyu suka riga ka shiga baya, komai faɗinta, idan mai ya tsaya ce shigo, sai haka ya ƙi matsawa. Wai shi ba zai buɗa ba. Me yasa ba za ka buɗa ba? Rowar rai. Yaushe zai buɗa maka tun ya riga ka shiga, ba zai buɗa ba. To kun gani jama'a, sai Allah ya ce fafsahu, ku buɗa, kun samu sanadin da za ku yi arziki. Yafsahillahu lakum, Allah zai buɗa muku a samunku, Allah zai buɗa muku a ilminku, Allah zai buɗa muku a siyasarku, Allah zai buɗa muku a riƙon iyalinku. Yafsahillahu lakum. To kaga na taɓa sai ɗan. To sai mu dawo kan wa amruhum shura bainahum. Al'amarin musulmi shawara suke yi tsakaninsu da juna. Ya za a zauna a yi shawara? Kai da ranar wani ɗan jarida zo, zan can tambayi Alhaji Sani, ya aka canja wa na gurin zama? Sai ya ce, a kai za ka yi tambaya? Eh, sanda za a kai shi dama an yi shawara da kai ne? Sai ya ce a'a. To kana cikin 'yan majalisar ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne masu raba wa'azi? Ya ce a'a. Ya ce ai baka da haƙƙin zuwa ka je kai tambaya a abin da ba ruwanka. Sai ya shiru. To ba hujja. Ita jaridar ma wa'yansu ma ba su iya jaridar ba. Mun zauna da wani bature ɗan jarida, da na faɗi cutar da ake mana, ya ji 'yan uwansa ne, wanda ɗan jarida cewa suke masa wai shi neutral ne, shi zai zauna ne kawai tsaka-tsaki ya ji abin da kowa ya faɗa. Sai wobi ya ce ai su ma an musu kaza. Na ce kai wannan jaridar taka baka ma iya ba. Sai kai haƙuri duk da abin zan faɗa. In za su kare su, su kare da kansu, ba kai ne kuma ɗan kariya su kuma ka zo mun tambaya ba. Na ce to in ba ka san yi magana sai in tsaya haka. Ya ce a to ci gaba. To kun ga shawara tsakaninmu da juna muke yi, ba wa na kai kaɗai gayya a cikinmu. Ku yi haƙuri, ku daina yin wa kanku lodin zunubi ta hanyar zagi na ko zagin malamai ko zagin 'yan agaji. Ba ku san tafiyar ba, mu musulmi ne, mu ahalin sunna ne, mu da a gurinmu dole ce ga Allah da manzon Allah da jagororinmu na musulmi. In kuna ku ba haka ba, to hanyar jirgi daban, ta mota daban. Ina ruwanku da canje-canjen malamanmu? Da ku muke shawara, bana muka fara ne? Saboda haka ko waye isa ya kai ku inda ya ga dama? To kaga hanyar jirgi daban, ta mota daban. Saboda haka ku daina mana surutu. Ku je an za ku yi, ku yi a naku ɗakin.
Mu namu a fili yake, harkokinmu yadda ka san ƙibar doki, filin Allah. Ba ma gayyata wanda bai yadda ba. Wanda bai yadda ba shi ma yana da inda za shi. Kuma kuwa da muka yadda, ku zo mu bi Allah. Magana ta kare da manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, kun ga ranar wa'azi, ku duba yanzu rabanku da zage-zagen banza, ai ta zagin gwamnati ana kaza. Mai yankan farce ya ce maka dala ta tashi, an taɓa yi. Yawa mai sai da gauta ya yi tsada, ka ce ya gauta ƙwaya kaza, ka ce dala ta tashi, an taɓa yi. Yawa mai akuya, dala ta tashi, an taɓa yi. To na tsammani yanzu mun yi wajen wata 6 ba mu ji dala ta tashi ba. To wa'azi ya yi amfani. Yawa wallahi yara a hanya muna wucewa sai mu zo mu tarar da wani abin sha'awa, sai ga yara kawai suna tara yashi suna ce mu yi masallaci, mu yi masallaci, sai su gina. Ya ce wani kai ne liman, kuma kana ganin kamar wasa. Idan ya tashi yana karatu ya ja fatiha, sai ka je shi ya ɗauko ayoyin Bakara. To muna karatu, ana haɗa mai karatu da mara karatu, da mai karatu da mara karatu daban-daban ne, Allah ya faɗa.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce nan wanda ya gaya wa duniya, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin za su yi daidai wayanda suke koyan ilimi da wanda ba sa yi? Amsar kowa ya san ba daidai ba ne. To ai ma ai wannan wa'azi ne, to wa zai wa'azu? Allah ya ce inna ma yatazakkaru ulul albabi, wayanda kawai suke wa'azuwa da wannan su san malami daban jahili daban, su ne masu tsantsan hankali, ba dusa-dusa ba. To Allah ka samu cikin masu hankalin. Jama'ar mu na gyaruwa, an daina zage-zage irin na da. Ka zauna kana ƙauyen ku, rabanka da shiga kasuwar babban birnin garin ku wata 6, amma kai ne mai ba da labarin gidan shugaban ƙasa. Baka taɓa zuwa Abuja ba saboda tsabar rashin hankali da ƙarya. To amma kar ku yi mamaki, renon Turawa ne su, ƙarya ita ce abincinsu. Sannan gashi sun yi farfaganda, sun ɓace kuɗin mutane, sun ba su wayar salula ta haɗa faɗa tsakanin miji da mata, ta raba 'ya'ya da iyaye, ta koya wa wa'yansu sata, ta koya wa wa'yansu wato luwaɗi, waya. Wai wani ma idan yana son ya shiga ɗakin matarsa sai je duba yaya ake yin jima'i a ƙasar Turai tsirara tsirara, wai sai ya gani, sannan wannan shine gagai ɗinsa. Allah ya wani tsari. Kai jama'a, an tafi da nisa fa. Allah ka keɓo bayi. To mu da Allah ya taimake mu muna wa'azi, in ana faɗan magana sai ka ji kaman ba a taɓa yi ba. To dan muna dan akwai wa'azi a cikin mu ne, shi yasa muke zaune a cikin hayyacin mu. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana ilimin shari'ar musulunci mai albarka, Allah ka ƙara mana sauraron gaskiya da aiki da ita ga abin da muke so da wanda ba ma so, don mu mu zamanto masu da'a ta Allah da Annabi dan Allah tabaraka wa ta'ala, khalisan liwajhi Allah tabaraka wa ta'ala. Jama'a al'ummar musulmi, wa'azi ya ratsa mu. Wallahi attajirai na ba da dukiya. Wallahi gidan marayu bana ya ci gaba fiye da da. Wallahi mutane na yawa matansu da 'ya'yansu ce fa ne mai kyau, sai ya daure ya bayar dan Allah, sai Allah ya ƙara masa. Wallahi wadatar da muke ciki da nutsuwar da muke ciki ba za a taɓa haɗa mu da gurin da ba musulunci ba. In baka san komai ba, gwanayen naka da kake ce sun waye Turawa, wallahi mahaifinsa da ya haife shi da mahaifiyarsa yana fara ganin sun tsufa sai zai ce gwamnati ga shi ke ki kai shi gidan tsofaffi, shi ba zai iya riƙe su ba. Ku bincika in ba ku sani ba, ku je ƙasar Turan ku bincika ku ji in ana haka ko ba haka. To mutumin da yake shi ba zai iya goya babansa ba, ba zai iya goya gyatumarsa ba, ka ce kuma wai ya waye.
Waye ya makance, ya rasa inda zai bi hanya Allah, ya doshi wuta gadan-gadan, kaga bai hwada ba sai ya tuba. Da Allah ku daina koyi da su, makaryata ne. Lokacin da na zo na lura da abubuwan da suke yi, tun sanda aikin haji ya zo kusa sai su je su yi mitin, su ce a rikita duniya, a ce ciwo ya fito, Ebola ta fito, kar a je wani ya ɗauka. Sun taɓa yi, ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba. Suka lallasa mutane, suka lallasa mutane, suka ce a ƙera corona a ruɗu duniya. An yi komai cewa ina da naci faɗi ɗin na faɗa. Jama'a, akwai wanda ya sai ce ba a yi corona ba? To wanda ya zazzage ne ya ce corona gaskiya ce, yanzu suna faɗa? To me yasa kuka yi kus? Don kun san ƙarya ce. To mutum miliyan nawa 'yan corona suka kashe? Allahu ya alamu. Amma an fitar da sakamako an ce corona ta kashe mutum kaza? Ah, to mai ba da labarin shi ya kera. Sannan sun ƙwace kuɗin duniya kaf. Miloniyan suka ga dama sai je ina a banki bai samu ko kwabo ba, sai ya ce yanar gizo ta rikirkice, miliyoyinka kuma na hannunsu, ba inda kuma za ka kai ƙara. Wani kuɗin kuma ka sako sai ya ce ba a ji kwal ba. To ina wace kotun za ka kai? In babu sa hannun da da suke yi ma yawanci yanzu in ka zo sai a ce an harbo kaza kaza kaza, aka to ritititi ya faɗa. To wata rana sai su ce a'a, akwai masu hakin sun ƙwace a hanya. Duk ba wanda ba a yi. To Allah ka kuɓutar da mu daga sharrin Yahudu, Allah ka kuɓutar da mu daga sharrin Nasara, Allah ka kwaci Iran daga sharrin Amurka, Allah ka kwaci musulmin Amurka daga sharrin Yahudu, don su batattu ne, ba su san Allah ba, ba su san mutunci ba, wanda ba su musuluntan ba. Amma an kaga kuma riƙe addini a gurin ɗan Amerika musulmi, irin dangin su Mayo, wanda akwai su a Amerika, akwai su a Ingila, Mayo Mayo. Trump baya so, Allah na so. Wannan Allah ne ya tabbata. Su Trump an gigice, ƙarya ta yi ƙarya. Har gidan rediyonsu ya fitar da bayani tsakanin jiya da shekaran jiya, ya ce to gaskiya labarin da ake watsawa duniya akan yaƙin Iran da Amerika, suka ce wata maganar gaskiya ce, wata kuma ƙarya ce. AI ce, artificial intelligence. Yawa labaran na bogi ne. To yanzu mutum ya ce ya yadda wata magana ƙarya ya yi, ya ce wata amma gaskiya ce. To idan aka zo aka sa maka ƙwarya ko kuma kofi na shayi guda biyar ko bakwai, aka ce to ga shayi, ga shayi da madara, ga shayi, amma ɗaya da guba. Ika sada ka sha ɗaya. Kaga ni dai ba zan sha ko ɗaya ba ce. A ce dai maganar na a ce akwai ta ƙarya, akwai ta gaskiya. To ni a guri na duka ba ruwana da su. Tunda kai da kanka kace wani gurin ƙarya kake yi. To ɗaya daga cikin masu tafsiranmu yan AI ɗin nan,
Allah ya kara ma lafiya.
Sai suka ɗau wani hoto da ka gan shi kasan shi ne a ganinka. Gashi da bindiga a kusa da shi, kuma wai yana tafsiri, kuma ƙarya ce gaba ɗaya. To tun da suka wa masu tafsiranmu wannan ƙaryar har da hotonsa da bindiga a kusa, ba a yi ba bayanin wannan alamarsa ba, babu. Bature ya buga maka, amma kace shine zai baka labaran yaƙin ƙasa kaza, wai kai ka yadda dan mai dan ka haukace. Na ce ku rabu da su fa. Kun ga duniyan nan na gudu fa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fa kafin a tashi duniya, Yahudu fa In ya riga ya kai wani geji, la taqumu sa'atu hatta yuqatilal muslimuna al yahuda. Ba za a tashi alkiyama ba sai mutane musulmi sun gane mu musulmi ne. Cutar da Yahuda yake, in yadda ya jangwalo gurin, sai ya ce a yaƙe su, in ji Annabi. Fa yaktabi'ul yahudiyu, sai ba Yahude ya riga gudu yana ɓuya ta hatar hajar wa shajari, ƙarƙashin kogon dutse da bishiyoyi, kurmi kurmi, yana ɓuya, ana bi ana kukar shege, kukar shege. Ƙarshen duniya, Annabi ya ce wallahi sai an yi wannan. To kai kuma ka ce shine mai baka labari, kuma shi kake so. Wata aya a cikin Alkur'ani, sai Allah ya nuno mutane masu raunin raunin hankali, yan bi ta zai zai ɗin kafirai, ya ce ha antum ha'ula'i tuhibbunahum.
ها أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Allah ka kare mu.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
To mutumin da Allah ƙara mu minti ɗaya ko da rabi. Allah ya nuno musulmi, ya ce ha antum, ga ku, ha'ula'i, ku wa'annan kun yadda ku musulmi ne, tuhibbunahum, kuna son Yahudu, kuna son Nasara, kuna son kafirai. To abinda ba ku sani ba, Allah ya ce bari in gaya muku, wala yuhibbunakum, ku su ba sa son ku. Kun ga magana Allah kuma ai haka take. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, a matsayin musulmi kuna imani da littafin Alqur'ani gaba ɗaya. Wai zalaqukum, sun yawo sun cika duniya, idan suka haɗu da ku suka ga dandazon musulmi ne, qalu, sai su amanna, sai ce mu ma mun yi imani, kai littafin ku gaskiya ne. Chrislam, ai wani gurin za a ɗiba naku, wani gurin a ɗiba nasu. Chrislam interfaith, subhanallah. Sai sai ai mu ma mun yi imani da naku, ji su. Wai za ka lawan suka wai ga suka gaba sauran musulmi a gurin su ya su addu alaikumul anamina min al-ghais, sai su dinga kama yan yatsansu suna cizawa. Me yasa Yahudu da sauran kafiri yake cizon hannu? Allah ce min al-ghais, suna sun yi fushi ne, sun gan ku da riga da wando da tsafta da gida da gurin zama da gona, su ciji hannunsu min al-gaizi, saboda sun fusata. Allah ya nuna duk wannan fushin da suka yi da ku, in kun riƙe Allah ba za su iya muku komai ba. Allah ce annabi ka ce kul, ka ce mutu bi gaizdikum, ku mutu da murtukakken bakin cikin ku. Inna Allah alimun bi zati sudur. Kun boyewa musulmi, kuna ce ai kuma kuna tare da su kaza kaza. To lalle Allah masani ne game da abin da yake cikin kirazanku, abin da kuka kulla a zuci na mugunta ga musulunci, Allah ya sani. Sun zo ba sa so ai aikin haji, sannan sai su nemi yan haka nan ne su ce musu ana yaƙi, an harba missile ya je ya kashe shugaban Iran, alhali ƙarya ce. Yaya ƙarya take? Cin amana ce ta kashe shugaban Iran, bisa ga labarin na kusa da shi. Suka ce ma'aikacin gidan ne ya je ya nuna, ya ce ga inda president yake zama. Suka yi tabi, suka yi tabi, suka je suka same shi, suka harbe shi, suka kashe shi da wa'yansu na kusa da shi wajen guda uku ko huɗu. To missile kenan daga Amerika. Amma su kuma cewa suka yi missile, amma ba cin amana ce. To ina masu kuku kuku Yahudu, boyi boyi Yahudu, mata an garka mata a ɗaki, an ce matar liman ce, ai ahlul kitab, aka ce ba ta sallah, tana dukan 'ya'yanka in baka na ce ahlul kitabi. To idan ta tashi Ana yaƙi da ƙasarsu da wata, kai za ta goyi baya ko wa'yancan? Amma dama Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Allah ka kare mu.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
To Allah ya ba mu kowace irin kariya. Saura kuma mutum ya yarda ya imani, mu yarda mu bi, ya mana gata. Ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, musulmi, al'ummar musulmi, la tattakhizu bitanatan min dunikum. Kar ku kuskura ku riƙi wanda za ku buɗe musu cikin ku kuna asiri da su, min dunikum, ga wanda kafirai ne ba ku ba ne, kar ku yi, in ji Allah.
Allahu Akbar.
La ya'lunakum khabala, ba sa takaita muku wajen cuta fa. Waddu ma anittum, inda duk suka taru, duk abin da zai wahal da ku shi suke so, in ji Allah. To ka ce wannan ai asirin zuciya ce, baka sani ba. Allah ya ce to bari maka wanda zaka sani din. Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Ai kiyayya ta fito daga bakunan su. Sun ce muku conservative, sun ce muku yan raja'iyya, sun ce muku yan koma baya, sun ce muku yan ta'adda. Soyayya ko kiyayya, wanne ne ba su faɗa ba? To wannan ma baka sanin ba. Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Duk da wannan sharrin da suka yi, Allah ce me kuka sani? Ai akwai abu a ɓoye. Wa ma tukhfi suduruhum, abin da yake zuciyoyinsu suka ɓoye ba su ma riga sun faɗa ba, akbar, ya fi wannan.
Allah ya kara ma lafiya.
Qad bayyana lakum al-ayat, Allah ce tabba na riga na bayyana muku ayoyi. In kuntum ta'qilun, dai kuna da hankali, ba yan giya ba ne ku, kuna da hankali, to ku yadda. To gaskiya Allah mun yadda. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Jama'a, muna godiya ga Allah, jama'an muna gyaruwa, ana ciyar da marayu, an kyautata wa mata. Mata, Allah muku albarka, kun kyautata wajen girke-girkenku da biyayya ga aure, ku ba karuwai ba ne, Allah muku albarka. Muna yabawa attajirai, kuna ci da dukiya, Allah ya karɓa, Allah ya ƙara bunƙasa ku. Muna yabawa 'yan siyasar mu musulmi, Allah ya muku albarka. Dan Allah ku yi hankali da Turawa, kar ku yadda ku bi magana su. Mu wanda muka sani a Muslim Muslim, Ahmad Bola Tinubu, Kashim Shettima, ni a nan gaba in ba su saba ba su zan zaɓa. Allah ya kai mu. Ku fa Muslim Muslim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الله القائل: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الناصح الأمين، القائل صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، اتقوه حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، وأخلصوا عملكم لله ولا تتعلقوا بغيره سبحانه. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أيها المسلمون عباد الله، من أدرك رمضان ولم يغفر له فيه فقد فاته ربح العام، ومن أدرك العشر الأواخر منه ولم يصل الصيام فيها بالقيام ويلذذ نفسه فيها بتلاوة أفضل الكلام كلام الملك العلام فقد حرم الخير. ولم تكن له أسوة حسنة بخير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. كلمة رمضان خمسة أحرف. الألف، كلمة رمضان خمسة أحرف: الراء والميم والضاد والألف والنون. الراء من رمضان رحمة، والميم مغفرة، والضاد ضمان بالجنة، والألف أمان من النار، والنون نور من الله الواحد الغفار. وفي العشر الأواخر من رمضان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطوي فراشه ويشد مئزره ويوقظ أهله لمناجاة ذي الجلال والإكرام. قال صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. في هذه الليالي المباركة التي ينال فيها القصد والمرام، ويتجلى الكريم فيها على عباده بمضاعفة الأجور ومغفرة الآثام. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. ما أكرم الله أمة بمثل ما أكرم به أمة محمد صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر العظيم، فذنوب مغفورة وعيوب مستورة ودعوات مستجابة ومضاعفة للأجر. وقد أكرمنا فيه بإنزال كتابه العزيز في ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر، وهي 83 سنة و4 أشهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام. دعا عمر بن الخطاب أصحاب
ليلة القدر فأجمعوا أنها في العشر الأواخر. قال ابن كثير: فقلت لعمر: إني لأعلم أو إني لأظن أي ليلة القدر هي. فقال عمر: وأي ليلة هي؟ فقلت: سابعة تمضي أو سابعة تبقى من العشر الأواخر. فقال عمر: أين علمت ذلك؟ قال ابن عباس: فقلت: خلق الله سبع سماوات وسبع أرضين و7 أيام، وإن الشهر يدور على سبع، وخلق الإنسان من سبع، ويأكل من سبع، ويسجد على سبع، والطواف بالبيت سبع، ورمي الجمار سبع. فقال عمر: لقد فطنت لأمر ما فطنا له. وكان قتادة يزيد عن ابن عباس في قوله: ويأكل من سبع. قال: وهو قول الله تعالى: فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. وقال الإمام الرازي في كتابه موعظة: فإذا طلع الفجر في ليلة القدر نادى جبريل عليه السلام: يا معشر الملائكة، الرحيل الرحيل. فيقولون: يا جبريل، ما صنع الله بالمسلمين في هذه الليلة من أمة محمد صلى الله عليه وسلم؟ فيقول لهم: إن الله تعالى نظر إليهم بالرحمة وعفا عنهم وغفر لهم إلا أربعة نفر. قالوا: من هؤلاء الأربعة؟ قال: مدمن الخمر، وعاق الوالدين، وقاطع الرحم، والمشاحن، وهو الذي لا يكلم أخاه فوق 3 أيام. أيها المسلمون عباد الله، صلوا على الحبيب المصطفى محمد بن عبد الله، فإن الله يأمرنا بذلك في كتابه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اذكروا الله جل وعلا يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
كما أخبرنا بذلك في أحاديثه صلى الله عليه وسلم.
منها عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام، فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما. رواه البخاري. والاعتكاف كما قال العلماء من نوافل الخير، ولا اعتكاف إلا بالصيام، ولا يكون إلا متتابعا، ولا يكون إلا في المساجد كما قال سبحانه: وأنتم عاكفون في المساجد. فإن كان بلد فيه الجمعة فلا يكون إلا في الجامع، إلا أن ينذر أياما لا تأخذه فيها الجمعة. ويستحب أن يكون الأيام من الاعتكاف 10 أيام، وأقله يوم وليلة. وليدخل معتكفه قبل غروب الشمس من الليلة التي يريد أن يبتدئ فيها اعتكافه، ولا يعود مريضا، ولا يصلي على جنازة، ولا يخرج لتجارة. ويستحب للمعتكف أن يكثر من نوافل العبادات، ويشغل نفسه بالصلوات والدعاء وتلاوة القرآن الكريم والتسبيح والتحميد والتهليل والتكبير والاستغفار والصلاة على النبي صلوات الله وسلامه عليه، ونحو ذلك ممن يقربه إلى الله تعالى. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.